Ra'ayina na faɗe shi tun a gurin zaman tun farko, tun da dama ba matsalar ba su ban tsarin yin ba, ban sanya za a gudanar balle in ba su shawarwari, domin fatan mu dai a samu nasara a zaman, a samu mafita ga wannan addini. Sakamakon cewa ba a taɓa ni wurin tsarawa, sai da na zo nan na ga tsarin da aka yi. Tsarin na ba su shawara cewa a gaskiya magana akwai buƙatar mawdu'an nan maimakon yawaita su haka a bar su kamar ɗai ɗai, kuma a bar lokaci isasshe. Ba ƙurya ce buƙatar mu ba, buƙatar mu shine ina gaskiya take, mu samo wa addinin mu mafita. Shi ne abin da ya kamata mu yi tarkizi a kai. Shawarar da na ba su kenan. Me zai hana? Tun da dai shi al'amari na addini, hidimar addini ai ibada ce, sadda aka kuma nema na zan zo.
To ana a lokacin nan taro an buƙaci da Malam gabatar neman afuwa, za ka nemi?
In laifi na tabbata zan nema.
Amma a yau ba za ka yi ba?
To ai ba a tabbatar min da laifin ba. Abin duk da na faɗa na kawo, ba ɗaya da aka warware min cewa ba haka yake. In aka warware min, ai ba ma sai an nemi na nemi afuwa, ni da kaina zan yi.
To Malam Jabbar, bai gamsu da wannan muƙabala da aka yi?
Ai fi sabilillah wannan ba a tsarin muƙabala da gyara yadda aka tsara muƙabala.
Shine a kowace gaba, duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar, baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci. Na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin i karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin i karanto ma mutane.
Hukuncin su tuni malamai sun faɗi shi a cikin malaman musulunci. Alƙali Iyad yana faɗa a cikin juz'i na 2 a babi na 6, yana faɗar hukuncin masu hakaito zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗa wa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi, ba wai maganarsa ba ce, a'a, ba maganar wanda yake cewa ya hakaito da gurinsa ba ne ba, to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta yi masa amfani ba. Za a lazimta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa, kamar yadda gashi abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wayannan lafuza munana baka iya fito da su ba. Sannan ina sake tuna masa ko ya manta hadisin ɗaurin auren Nana Khadija, Allah ya ƙara da gare ta, wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya, ita a buge, babanta a buge, sannan kuma annabi
Sa gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba. Duk wanda yake sauraro ko yake gani ya san Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. Kuma maganganu da yake yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abin da na hankalta, na nazarta, na gani, shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tunkare ta gadan-gadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya datar da mu. Muna godiya ga ni musamman ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba dan na fi kowa ba, Aka bani da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba, duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar, baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci. Na biyu, yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto wa mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa. Don haka wato ainihin misali, in abin da nake faɗa ƙarya ne, duk wanda suke nan sun gani. A ai an ba mu kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da
Kaza ka ce gashi, wanda shine abin da aka san cewa ɗaliban kana cewa juzu'i kaza, shafi na kaza, mujallaji na kaza. To nan ma abin da muka so kai mana kenan. Ka ce annabi na da kawaliya, mu mun ce babu wannan ruwayan, sai ka ce mana gata a cikin me almustadrak da ka ambata. Ka ce ana zuwa a dubo annabi al'auran mata, ina wajen? Sai ka nuna wa al'umma. Shikenan, simple abu, tambaya ce ga kuma me amsarta. Amma duk wannan kewayen da za ka yi fita ne daga maudu'i. Kamar yadda ka buƙaci a yi maka adalci, mu muna cewa ka yi mana adalci, ka tsaya akan topic a tattauna, kada mu kaɗa al'umma. Idan gaskiya ta bayyana, kamar yadda kake nanatawa cewa a shirye kake da karɓe ta, ina fatan kuma zuciyarka ka zamanto open mind, ya zamto idan gaskiyar ta bayyana ka nuna wa duniya cewa wannan abin da na faɗa ba haka ba ne, wannan abin da na faɗa kuskure ne. Shikenan. Ina nanata wannan saboda ya zamto mun ɗauki addini ba a matsayin siyasa ba, mun ɗauki addini a matsayinsa na addini, cewa idan ba yau akwai gobe, idan ba duniya akwai lahira. Yadda aka zo aka zaunar da mutum a nan, wallahi ranar alƙiyama sai ya tsaya, sai ya amsa tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su. Duk wanda aka yi ɓatanci sai an taso su, ga ka ga su, ka ce sun yi kaza, an zage su a gari, an ci mutuncinsu, an aibata su, to ga su ga ka a gaban Allah subhanahu wataala, zai muku hisabi ranar alkiyama. Idan babu kuma kowa ya san menene makoma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum.